Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 19 da 25 da kuma a tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurare, Assalamu alaikum, Rabi'atu Runka ce ke watan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa akalla mutum 17 ne hare-hare ta sama da Rasha ta kai Ukraine suka kashe. Gwamnatin Chad ta sanar da mutuwar akalla sojojin ƙasa 40 a wani hari da aka kai a sansanin su. A Najeriya an fara samun kwanciyar hankali a jihar Kwara bayan harin da 'yan bindiga suka kai kan jami'an tsaro.
An samu tashi hankali, mutane ba bacci ba kwanciyar hankali. A nan dai mun rasa mobile guda uku a rannan ɗin. To muka kawo guda biyu asibiti.
Majalisar Dokokin Najeriya ta yi kira da ɗauki matakan gaggawa na diflomasiyya da na tattalin arziki kan ƙasar Afirka ta Kudu sakamakon ƙarin hare-haren da ake kaiwa baƙi 'yan ƙasashen waje.
Abubuwan da suke faruwa a Afirka ta Kudu wadda muke ganin wannan al'amari ba shi da kyau kuma bai daɗi ba. Wannan yasa aka gabatar da ƙuduri na gaggawa domin a tabbatar da cewa an ja hankalin hukumomin Afirka ta Kudu.
Fuskantar hare-haren jiragen sama marasa matuƙa daga wato da makamai masu linzami daga Iran a rana ta biyu a jere, yayin da Amurka ta dage cewa tsagaita buɗe wuta da aka cimma da Iran na nan daram.
Shortly after the Pentagon's news conference, officials in the United Arab
Wakilin BBC ya ce jim kaɗan bayan taron manema labarai da ma'aikatar tsaron Amurka Pentagon ta gudanar, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta ce garkuwar sararin samaniyar ta ta kakkaɓo wasu makamai masu linzami da Iran ta harba mata. Mahukuntan ƙasar sun ce hare-haren na barazana kai tsaye ga tsaron ƙasarsu, inda suka ce suna da haƙƙin mayar da martani. Hare-haren na Iran sun zo ne jim kaɗan bayan ministan tsaron Amurka Pete Hegseth ya ce Amurka ta samu nasarar samar da wata hanya mai tsaro ta zirga-zirgar jiragen ruwa na kasuwanci a mashigar Hormuz. Akalla mutane 17 ne suka mutu a sabbin hare-haren da Rasha ta kai kan Ukraine. Hare-haren sun faru ne sa'o'i kaɗan kafin tsagaita buɗe wuta da Ukraine ta ayyana, da kuma wanda Rashan ta sanar gabanin bikin ranar tunawa da Tarayyar Soviet da za a yi a birnin Moscow a ranar Asabar. Wannan yankin ya ce hare-haren sun lalata gidajen jama'a da kuma wuraren kasuwanci a birnin Zaporizhia, inda akalla mutane 12 suka mutu.
The latest strikes give little hope for lasting peace in Ukraine.
Hare-haren, wato wakilin BBC ya ce hare-haren sun haifar da shakku ga tunanin samar da dawwammamen zaman lafiya, ganin yadda ya haddasa gobara a wasu shaguna da motoci. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce akalla fararen hula biyar ne suka mutu sakamakon jefa bama-bamai daga sama wanda Rasha ta yi a yankin Donetsk. Sojojin Chad sun ce wani hari da mayaƙan ƙungiyar Boko Haram suka kai da daddare a wani sansanin soji ya yi sanadiyar mutuwar akalla mutane 23 tare da jikkatar wasu da dama. Sojojin sun ce kuma sun kuma daƙile wani hari da aka kai sansanin da ke yankin tafkin Chadi, inda tsibirin ke ba ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai mafaka. Ƙungiyar Boko Haram ta ƙara faɗaɗa hare-harenta a 'yan shekarun nan, inda ya fantsama daga Najeriya zuwa yammacin Chadi yayin da take kai hare-hare musamman kan sojoji. To ana shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Hukumar kula da kafafen watsa labarai a Burkina Faso ta haramta wasu shirye-shiryen talabijin na gidan talabijin ɗin Faransa wato TV5 Monde, inda take zarginta da yada bayanai wanda ba su dace ba dangane da rahotanninta kan hare-haren masu ikirarin jihadi a ƙasar da kuma makwabciyar ta Mali. Hukumar ta ce tashar ta aikata abin da ta kira maimaita saba dokokin aikin jarida da kuma ƙa'idojin aiki, musamman a rahotannin da suka shafi tsaro. A baya an taɓa dakatar da tashar har karo biyu a cikin shekaru 2 da suka gabata. Tun bayan da Captain Ibrahim Traore ya karɓi mulki ta hanyar juyin mulki a watan Satumbar 2022, hukumomin ƙasar sun dakatar ko haramta wasu kafafen watsa labarai na ƙasashen waje da dama a ƙasar. Har zuwa yanzu dai ba a ji wani martani daga gidan talabijin ɗin ba. Hukumomin sadarwa a Jordan sun fara aiwatar da dokar toshe dukkanin shafukan intanet masu ɗauke da batsa da ake iya shiga a ƙasar. Takunkumin dai zai shafi dukkanin masu amfani da intanet a Jordan, ko ta hanyar layin waya ko kuma ta wayar hannu kai tsaye.
Matakin na zuwa ne bayan wata dokar yaƙi da laifukan intanet da aka kafa a shekaru 3 da suka gabata, wadda ta haramta ƙirƙira da yaɗawa da kuma kallon abubuwan batsa. Haka kuma dokar ta ƙunshi tanade-tanaden da ke hana amfani da hanyoyin kaucewa takunkumin, musamman kamar manhajar VPN. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Ahmad Kabo Idris. Cewa akalla mutum 17 ne jerin hare-hare ta sama da Rasha ta kai Ukraine suka kashe. Hare-haren na zuwa ne sa'o'i gabanin sanar da yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin ƙasashen yayin da Rasha ke shirin gabatar da faretin samun nasara a ranar Asabar. Ga fasarar rahoton Vital Shevchenko.
A birnin Zaporizhia da ke kudu maso gabashin ƙasar, harin na Rasha ya kashe mutane 12 tare da raunata 20. A wani harin bam da aka kai a yammacin yau, akalla mutane biyar sun mutu sannan tara sun jikkata a Kramatorsk, yankin Donetsk. Hare-haren sun biyo bayan hare-haren da aka kai kan rijiyoyin mai cikin dare, inda aka kashe mutane biyar a arewa maso gabashin Ukraine. A yau da daddare yarjejeniyar tsagaita wuta da Ukraine ta ayyana
Ta da ƙayar baya. Harin na ranar Lahadi na ɗaya daga cikin hari mafi muni da aka kai wa sojojin Mali tun shekarar 2020, wato lokacin da aka kashe sojoji kusan 100 a wani hari da aka kai, abin da ya sanya tsohon shugaban ƙasar Idris Deby ƙaddamar da yaƙi da ƙungiyoyin masu tayar da ƙayar baya. Mazauna yankin da aka kai harin sun shaidawa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa sun yi amanna mayaƙan Boko Haram da ke zaune a kan iyakan Najeriya ne suka kai harin. Kamfanin ya ce maharan da suka kai harin sun kwashi alburusai da sauran makamai kafin su bar wajen. Wannan dai wani babban koma baya ne ga shugaba Debi, wanda babban soja ne da ke da horo, wanda kuma ɗa ne ga tsohon shugaban ƙasar ta Chadi da aka kashe shekaru 3 da suka gabata a wata musayar wuta da aka yi da 'yan tawaye a kusa da iyakar Libya.
A gaida Aisha Sharif Baffato. Har yanzu dai muna kan batun tsaron, amma wannan karan a Najeriya, inda aka fara samun kwanciyar hankali a ƙauyen Tenebo na yankin ƙaramar hukumar Kaya.
To jaje da yake dai ba taɓa ɗan gari ba, 'yan sanda mobile police suka taɓa. To shine mun musu jaje kuma mun kwanto musu da hankali, muka gaya musu dai jami'an tsaro ba za su bar ƙauyen ba, dole ne a yi musu tsaro a wannan ƙauyen. Ana ƙoƙari dai a sake ƙara jami'an tsaro a wannan ƙauyen da su samu tsaro a ƙauyen gaskiya.
To wane ta'adi wannan hari da aka kai na baya-bayan nan ya haddasa?
Mobile police dai yana gani suna da ɗan yawa wannan ƙauyen, kamar ƙarfe 12 na dare aka dura musu a wannan ƙauyen. A nan dai mun rasa mobile guda uku a rannan ɗin. To muka kawo guda biyu asibiti, ɗaya an harbe shi a ciki, ɗaya kuma a wajen tsinyansa. To a nan dai aka yi ma wanda ya samu rauni a cikin nan, aka kai shi tiyata, an yi mai tiyata, amma kwana halinsa shi ma ya koma. Wayancan kuma guda uku a nan take suka rasa rayukansu. Hudu kenan aka rasa, daga baya biyu kuma aka sake kawo su da suka fito daga daji aka kawo su asibiti. Su guda uku ne na asibiti yanzu.
To abin ya shafi fararen hula?
Bai shafi fararen hula ba gaskiya.
To ya wannan hari ya auku?
Eh to, ƙauyen na cikin kusa-kusa da daji, da wannan daji na National Park ɗin. Kusa-kusa da dajin yake. To irin dai inda na faɗa ƙarfe 12 da wani abu aka ɗura musu a wannan ƙauyen. Kuma jami'an tsaron kawai suka zo nemo wani a lokacin.
To dama an taɓa kai irin wannan hari?
An kai irin wannan hali ai, saboda akwai wani ƙauye a Woro, an zo Woro a lokacin da aka kashe mana mutane, daga nan aka zo Luku, wannan Lukun aka kashe muna forest guard guda biyar, bayan wannan ne suka zo wannan ƙauye yanzu na Tenebo.
To me ke kawo yawaitar aukuwar waɗannan hare-hare a waɗannan garuruwa?
Wannan ƙauyukan nan da na lissafa sunayensu gaskiya suna kusa-kusa da wannan dajin inda wayannan mutane suke, ba sa nisa da wannan ƙauyuka. Na gani shi yasa suke fitowa a kawo hari a wannan ƙauyuka a sake komawa daji. A gwamnatin jihar gaskiya gaskiya tana iya ƙoƙarinta ya zamanto mu samu zaman lafiya wannan yankin namu. Gwamnati tarayya kuma muke kira da Allah ta taimaka, a taimaka muna don a samu zaman lafiya a wannan yankin namu.
Honorable Abubakar Abdullahi Ɗanladi kenan, shugaban ƙaramar hukumar Kayama ta jihar Kwaran Najeriya. To yanzu ƙarfe 9 ne saura minti 18 agogon Najeriya da Nijar. Rabi'a Tarinka ce ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Gaba a cikin shirin muna tahe da labarin wasanni. Majalisar Dokokin Najeriya ta yi kira da a ɗauki matakan gaggawa na diflomasiyya da na tattalin arziki kan ƙasar Afirka ta Kudu sakamakon ƙarin hare-haren da ake kaiwa baƙi 'yan ƙasashen waje a ƙasar, inda rahotanni ke cewa an kashe wasu 'yan Najeriyar. Majalisar ta yi wannan kira ne a zamanta na yau Talata, inda ta nemi ma'aikatar harkokin wajen Najeriya da ke gaggawar ɗaukar mataki nan take da zai dakatar da hare-haren tare da tabbatar da tsaron rayukan 'yan ƙasar. Kan wannan batu na tattauna da Honorable Alhassan Rurum, ɗan majalisar wakilai daga jihar Kano, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi mani.
To alhamdulillah, kamar yadda aka sani, yau zauren majalisar dokoki na tarayya, a ɗaya daga cikin abubuwan da aka tattauna shine matsalar da 'yan Najeriya suke fuskanta, barazana ta rayuwarsu da ta wuraren sana'arsu da kuma gurin zamansu. Abubuwan da suke faruwa a Afirka ta Kudu wadda muke ganin wani al'amari ba da kyau kuma bai daɗi ba. Wannan yasa aka gabatar da ƙuduri na gaggawa domin a tabbatar da cewa an ja hankalin hukumomin Afirka ta Kudu, musamman shugaban ƙasarsu da kuma shugabannin majalisar ƙasa ta South Africa, domin su kare mutunci da muhibba da darajar 'yan Najeriya a duk inda suke a Afirka ta Kudu, saboda Najeriya da Afirka ta Kudu akwai dogon tarihi wadda Najeriya kusan lokacin da Afirka ta Kudu take cikin nata matsalolin ba abin da wannan ƙasa ba ta yi mata ba, ganin sa samu 'yanci kuma ganin an 'yanta ta kuma ganin ta samu ɗorewar dimokuraɗiyya.
Waɗanne shawarwari kuka bayar waɗanda za a iya bi domin ganin an kawo ƙarshen wannan matsala?
To babban shawara dai ita ce, na farko dai, kamar yadda aka faɗa a ƙudurin, shugaban ƙasa na South Africa, dukkanin hukumomi masu kula da haƙƙin ɗan adam da kare mutuncin 'yan ƙasa da masu zama a ƙasa, a tabbatar da cewa an sa ido an mai da hankali a dukkanin wuraren da 'yan Najeriya suke, domin irin wannan abubuwa ba yau aka fara yin sa ba, an yi ɗaya, an yi biyu, an yi uku, an yi huɗu. To muna ganin cewa lokaci yayi da ya kamata majalisa ta kira da kwakwarar murya, ya kamata a kawo ƙarshen wannan al'amari, a tabbatar da cewa an kare daraja da muhibba ta 'yan Najeriya da suke zaune a ita Afirka ta Kudu, saboda yawanci suna zuwa neman abinci ko masu sana'o'i ne da sauransu. Saboda haka wannan shine abin da aka yi kira na farko. Na biyu, an nemi shi babban jakadan Najeriya da ke Afirka ta Kudu shi ma ya tabbatar da cewa ya nemi sauran abokan aikinsa na tabbatar da cewa wannan al'amura bai ci gaba da faruwa ba, kuma idan abin ya tsamari gaskiya za a iya ci gaba da samun matsala tsakanin wannan ƙasa da kuma ita Afirka ta Kudu.
To ganin cewa ba wannan ne karan farko da wannan al'amari yake faruwa a